Babban malaminmu Yesu, babban malaminmu.
Cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki, amin. Alherin Ubangiji Yesu Almasihu da ƙaunar Allah da zumuncin Ruhu Mai Tsarki su kasance tare da ku duka. Mu yi addu'a. Ya Allah madawwami mai iko duka, da duniya ta lalace sai ka sulhunta dukan abubuwa da kai kanka ta wurin ƙaunataccen Ɗanka Yesu, Sarkin sama da ƙasa. Muna roƙonka ka 'yanta mu, ka 'yanta dukan halittarmu daga bautar zunubi, yadda za mu bauta maka da murna muna yabonka har abada, albarkacin Ɗanka Yesu Almasihu Ubangijinmu. ‘Yan uwana ƙaunatattu, yau ita ce Lahadi ta Idin Almasihu Sarki. Bari kuma mu ji karatun namu na bishara, musamman abubuwan da yake faɗa mana a rana ta yau. Karatu daga bisharar Matiyu Sura 25, aya 31 zuwa 44. A lokacin nan ne Yesu ya ce wa almajiransa, "Sa'ad da Ɗan Mutum ya zo cikin ɗaukaka tare da mala'iku duka, sa'an nan ne zai zauna a maɗaukakin kursiyinsa, za a tara dukan al'ummai a gabansa, zai ware su dabam-dabam, kamar yadda makiyayi ke ware tumaki da awaki. Zai sa tumaki a damansa, awaki kuwa a hagunsa. Sa'an nan ne sarki zai ce wa waɗanda ke na dama da shi, 'Ku zo, ku da Ubana ya yi wa albarka, sai ku gaji mulkin da aka tanadar muku tun daga farkon duniya. Domin na ji yunwa kun ba ni abinci, na ji ƙishirwa kun ba ni na sha, na yi baƙunci kun saukar da ni, na yi hutanci kun turfasa ni, na yi rashin lafiya kun ziyarce ni, ina kurkuku kun kula da ni.' Sa'an nan ne masu adalci za su amsa masa su ce, 'Ya Ubangiji, yaushe muka gan ka da yunwa muka cike ka, ko kuwa da ƙishirwa muka shayar da kai? Yaushe kuma muka gan ka baƙo muka sauke ka, ko kuwa huntu muka tufasar da kai, ko kuma yaushe muka gan ka rashin lafiya a kurkuku muka kula da kai?' Sai sarkin zai amsa musu ya ce, 'Hakika ina gaya muku, tun da yake kun yi wa ɗaya daga cikin waɗannan 'yan'uwa mafi ƙanƙanta ne, ai, ni kuka yi wa.' Sa'an nan zai ce wa waɗanda ke na hagun, 'Ku rabu da ni, la'anannu, ku shiga madawwamin wuta, wadda aka tanadar wa Iblis da mala'ikunsa. Don na ji yunwa ba ku ba ni abinci ba, na ji ƙishirwa ba ku ba ni abin sha ba, na yi baƙunci ba ku saukar da ni ba, na yi hutanci ba ku tufasar da ni ba, na yi rashin lafiya ina kuma kurkuku ba ku kula da ni ba.' Sa'an nan su ma za su amsa su ce, 'Ya Ubangiji, yaushe muka gan ka da yunwa, ko da ƙishirwa, ko da baƙunci, ko da hutanci, ko da rashin lafiya, ko a kurkuku, ba mu kula da kai ba?' Sa'an nan zai amsa musu ya ce, 'Hakika ina gaya muku, tun da yake kun ba ku yi wa ɗaya daga cikin waɗannan mafi ƙanƙanta ba, ai, ni ne ba ku yi mini ba.' Wannan ne za su shiga madawwamiyar azaba, masu adalci kuwa rai madawwami. Wannan ita ce bisharar Ubangiji. ‘Yan uwana, yau muna idin Yesu Sarki. Yesu shi ne sarki kawai wadda aka faɗi labarin haifuwansa. Idan mun duba bisharar Ishaya Sura 9 aya na 6, za mu gani cewa an yi annabcin haifuwar Yesu. Shi ne kuma sarki wadda muke bautawa. Idan mun duba Matiyu Sura 2 aya 1 zuwa 2, za mu gani da cewa an zo an bauta mishi a zamansa na sarki. Shi ne kuma wanda an faɗi cewa zai zo, kuma ya zo. A Luka Sura 2 aya 1 zuwa 20, za mu gani da cewa Yesu kansa shi ne sarki wadda mala'iku sun faɗi haifuwarsa. Mala'iku sun faɗi haifuwarsa. Za mu gani da cewa Yesu shi ne kawai sarki Wadda maganar Allah ta nuna mana wadda zai zo ya shari'anta da duniya gaba ɗaya. Mati Sura 25 aya 21 zuwa 26. Yesu zai dawo ya shari'antar da duniya. An ce mana Yesu, maganar Allah, shine sarkin sama da ƙasa. A yadda Wahayin Yahaya Sura 19 aya 16 ya nuna mana. Yesu ya fi mutum, wani lokaci yakan fi ƙarfin mutum, mutum kuma yakan nuna iko, amma Yesu, Yesu ne, Allah ne da kansa. Yesu sarki ne, Yesu ya fi mutum, Yesu kuma shi ne babba akan duka. Bari Ubangiji ya sa albarka kalmominsa a rana ta yau. Mu yi addu'a. Ya Ubangiji, mun karɓi abincin rai madawwami, wato Yesu ɗanka, sarkin sama da ƙasa. Ka taimake mu mu yi masa biyayya da dukan zuciyarmu a yanzu, don mu yi mulki tare da shi a sama, inda yake raye har abada abadin. Ubangiji ya kasance tare da ku. Albarkan Allah Uba da Ɗa da Ruhu Mai Tsarki ya sauko bisa ku daga yanzu zuwa har abada abadin. Amin.